Assalamu alaikum masu sauraro. Muna muku sallama irin ta addinin Musulunci wadda addini ya tanada a cikin wannan tasha tamu ta Shirin Labarina. Inda kuka cewa tun bayan haihuwar da aka yi wa Abba Galadima, to Kilishi fa ta iso wannan gida domin ta ba wa wannan yaro suna. Domin har a yanzu a zuciyar Kilishi ta yi da na sani, sai dai girman kai ya hana ta ba Abba Galadima haƙuri da su Amira da kuma sauran mutanen da ta yi wa laifi, tare da Sumayya har ma da mahaifanta. Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartar ka cikin wannan tasha tamu ta Sharhin Labari Na mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sharhin mu da zarar mun ɗora. Inda kuka ji cewa to mai wannan series dai mai dogon zango, wato Labari Na, ya yi sanarwar gaggawa game da duk wanda ya faɗi sunan wannan yaro wanda za a raɗa wa ɗan Abba Galadima. Wato ana tunanin sunan tsohon mai martaba za a sa mai, wanda ya gudanar da mulki a masarautar garin Gabas, wato mahaifinsu Abba Galadima. Wanda har a yanzu ba a bayyana sunan wannan yaro ba, amma a wannan sati ne za a tabbatar muku da sunan wannan yaro. Kuma an buƙaci da masu sauraro da masu bibiyar wannan tasha ta Sharhin Labari Na da su faɗi sunan wannan yaro a comment section. Wanda in dai an tabbatar da duk wanda ya faɗi wannan suna, za a masa kyauta gagaruma. Daga bakin mai sakar muku series na fim ɗin Labari Na, wato Aminu Saira. Masu sauraro, a lokacin da Kilishi ta karɓi wannan yaro domin ta faɗi sunan da za a sa masa, sai wuf a bakin Amira. Nan dai Amira ta ce wa Kilishi ta yi shiru a bisa wannan suna da take so ta faɗawa wannan yaro, domin darajarsa sunan ya wuce a tsaya ana lissafe-lissafe. Dole darajar sunan ya kai mai martaba za a bawa ya sa sunan da kanshi. To hakan ma ya ɓata wa Kilishi rai ganin Kilishi a cikin wannan gida. Domin in dai Kilishi ta zo, sai an yi tamboro, an yi rigima a cikin wannan gida. Saboda duk abin da za ta yi, ba za ta yi tsakaninta da Allah ba, sai ta shigo da wani laifi na daban, ko kuma ta jawo wani abin magana, ko ta yi abin da bai dace ba. Hakan ne ma ya sa Fulani ta ce, ke kula bakinki, ki yi shiru, wannan suna na mai martaba ne da shi ya fi dacewa, sai kuma Abba Galadima mai jiran wannan gadon masarauta. To duk abin nan da ake fa na ɗaukar wannan yaro domin a sa masa suna, an tabbatar da cewa Sumayya za ta dawo cikin gidan wannan masarauta. To shin menene dalilin da ya sa Sumayya take so ta dawo wannan gida tun bayan tabbacin da mahaifiyarta ta bata na cewar ba za ta koma gidan wannan sarauta ba? Ina Kilishi ce ta yi tattaki, ta yi ɗan bori, ta haɗa ƙafafunta, ta wawwanke su domin ta je ta ba iyayen Sumayya haƙuri. Kuma iya sai dai mahaifiyar Sumayya ba ta so ta ga fuskar Kilishi ko ta gama mai irin kamarta. Domin tun bayan tsanar da ta nuna musu yayin sanda suka je ganin 'yarsu, amma ta gaya musu magana, ta musu gori, har ta ce za su yi wani ƙulle-ƙulle a cikin wannan masarauta. To hakan ne ya sa mahaifiyar Sumayya ta haƙura da zuwa wannan masarauta. Kuma ta ɗau alwashin cewa in dai har ta ga wanda yake kama da Kilishi, to gaskiya har a zuciyarta tana jin ta tsane shi. To shi kuma Abba Galadima ba abin da yake shi sai farin ciki da murna, domin ya tabbatar cewa ba wanda ya isa ya raba shi da wannan ɗa sai Allahn da ya halicce shi. To mai martaba dai shi ma dai ba abin da yake ƙara godiya face ga Allah, sabida baya so wannan kujera ta sarauta ta bar gidansu. Hakan ne ya jawo shi ma Lukman yana ta farin ciki a bisa wannan haihuwa da Sumayya ta yi, bakinsa a buɗe, haƙwaransa a buɗe, yana ta farin ciki. Hakan ne ya ja matar tasa ta nuna jin haushinta game da Sumayya. Sai dai ina ya ja matar shi ya mata sulhu, ya mata nasihu kala-kala domin ta fahimci soyayyar yi mata da kuma Sumayya, saboda soyayyar ta sha bamban. Shi son Sumayya da yake a zuciyarsa gaskiya ba zai taɓa iya cire shi ba. Amma kuma ke matata ce, ba zan so in miki kishiya ba game da zaman auren nan da muke. To mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartar ka cikin wannan tasha tamu ta Sharhin Labari Na mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sharhin mu da zarar mun ɗora. Kuma wani suna kake tunanin za a sa wannan yaro? Ka rubuta mana a comment section. Kuma in dai har mun tabbatar da sunan da ka sa wannan yaro daidai yake da wanda Aminu Saira zai gabatar a cikin series ɗin da zai gabatar a wannan sati na Labari Na, tabbas akwai gwaggwaɓar kyauta wadda za mu yi wa ga.
Mabiyanmu na wannan tasha ta Sharhin Labarina,